Za mu koyi removing bracket. Idan aka baka combination na alphabet da alphabet ko alphabet da numbers, wasu a cikin bracket, wasu a waje, ana so za ka cire bracket ɗinka. Duk inda ka gani ka'ida ne, za ka cire bracket ɗinka kafin ka yi duk operation da ake so ka yi. Ta yaya ake cire bracket? Ga yadda ake cire bracket ɗin. A darasi da ya gabata mun ce alaƙa da ke tsakanin x da duk abin da yake cikin nan multiplication nan. X yana nufin za ka cire shi, za ka yi x times a, ka rubuta x times y, nan ma kuma sai ka rubuta. Haka za ka yi wa wannan. Sai dai kar ka manta kana kula da sign plus plus, ko da babu komai mun faɗa darasin da ya gabata cewa plus ne a gurin, minus, plus, plus. So za ka kula da sign ɗin. Za mu ga ya ake buɗe bracket ɗin. Na farko muna da x open bracket a plus y close bracket, ko kuma a ce x into a plus y, akan karanta shi haka. Don da kai ka yi daidai. Kuma ce is equals to, to za ka ce x times a, ko ka ce a times x, ka fara buɗewa. To nan gurin plus ne, nan ma plus ne, ba ka da matsala, sai ka saka plus ɗinka. Sai ka ce to x times y, x times y. Bayan ka yi haka, muka ce in kana times ɗin alphabet da alphabet, idan ba iri ɗaya ba ne, sai ka haɗa su da juna, ka samu amsar ka kenan. Muna fahimtar a times x, sai ka manna su da juna, ka ce a x, ka samu amsar ka, ka gama da shi. Haka plus x times y, shi ma sai ka manna x da y ɗin a jikin juna, ka samu amsar ka. Sai ka ce x y, ka samu amsar ka, ka buɗe bracket ɗinka, ka yi x times a kuma x times y. Yanzu ka cire bracket ɗinka, a kuma amsar ka nan ka samu shi. Za mu je misali na biyu. A misali na biyu, mai kallo, zai mu ga minus 3x open bracket ko into x plus y. Shi ma dai kamar ɗayan, za ka ce equals to. To in ka zo wannan yana da minus, to duk sanda kake times ɗin number mai minus da wata number ko alphabet mai minus, ita kuma ɗayar da kake ita ba ta da minus, to ko da yaushe minus ɗinka zai yi tasiri, zai bayyana, ma'ana za a gansa. Kenan sai mu ce minus 3 times x, minus 3x times x, sai mu ce minus 3x times x. Mun ɗauki wannan. To ba mu da matsalar plus ɗinmu kuma minus ɗin ba, mu fara da minus 3x ɗinmu, sai mu sake kawo, sai mu ce minus 3x, inda da shi muke times ɗin, times y. Mun ɗauka mun yi da x, sai ka sake ɗauka ka sake yi kuma da y na ɗaya ɓangaren. Sai ka ce to y ɗinka plus, sai ka ce times y ɗinka. To y ɗinka plus ne, in plus ne ba ka saka shi ba, amma inda a ce minus ne a gaban y ɗin, to za a ga minus ɗinka a nan, amma in plus ne ba za ka rubuta shi ba. Bayan kai haka, sai mu ce to equals to. Mun koyi cewa idan kana times ɗin number da alphabet, ka jona su da juna. Wannan muka ce idan ba iri ɗaya ba ne, amma kamar nan minus 3x times x, to minus 3 ne za mu ajiye shi a inda yake, shi number ne. Amma x times x, muka ce idan iri ɗaya ne, ka ɗauki ƙwalli ɗaya a cikinsu. X guda biyu, ka ɗauki ƙwalli ɗaya, ka ɗauki ƙwalli ɗaya, sai ka ce to x ɗinka guda nawa ne? Ka ƙirga ɗaya, biyu, sai ka rubuta biyun ka a sama. Kenan x guda 10 aka baka, sai ka ɗauki ƙwalli ɗaya ka rubuta, ka ƙirga yawansu, sai ka saka shi a matsayin power. Ka gama na farko. Sai na biyu, muka ce minus ɗinka nan za ka sauke shi minus 3, tunda shi number ne, dama ka sani wannan shi za ka yi. Saura x times y. X harafi ne mai zaman kansa, y ma harafi ne mai zaman kansa. Mai rage sai ka manna su, ka saka su a bayan 3 ɗinka, shi ne answer ka. Sai ka ce x y. Da zaran ka haka, ka samu answer ka, ka kuma cire bracket ɗinka. Mai kallo, kada ka manta kana tare da tashar Hausa Maths TV. Kana kallon mu ta YouTube, ka yi subscribe. Kana kallon ta Facebook, ka yi following, ka kuma yi share. Mai kallo, mun gode.